Saurara da Allah. Yawa, a saurara, muna fatan kowa ya nutsu ne. To ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bada hankali nan.
Bada ci gaba, ci gaba.
Yawa. Da farko muna yi wa su malam barka da zuwa, da fatan an zo lafiya. Hakanan su ma sauran yan uwa, muna yi wa kowa da kowa fatan ya zo lafiya da kuma fatan za a koma gida lafiya. Daga wata sun ji hankalin mutane ne masu wanda muna cewa wanda
Bada ci gaba kawai, a rabu da su, ci gaba kawai.
To shine. Dan uwa, marra saniya, mu kwalla salati ga annabi da alayensa. Da ƙarfi ya kamata a yi. Mu ƙara ƙwallawa da ƙarfi da niyyar korar shaiɗan ɗin da yake cikinmu. Ɗan uwa, abin da nake cewa shine muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa, musamman dai shi Malam Yakubu Yahaya. An wato ya zama da kan cewa kada a manta da maganar masu kayan magana, sun ce idan ana tsayawa a nan to za a datse network ɗin. Muna yi wa malam barka da zuwa. A yanayin garin ne haka da yake, kamar yadda aka sani, yau Lahadi akwai ɗaure-ɗauren aure, kuma dama dai ko dama ba ɗaurin aure, hanyar nan kun san yadda take. To wannan shine ya ɗan kawo jinkiri ɗin. To kuma muna fata nan gaba akwai hanyoyin da za a iya yin yanke. To waɗanda suka rako malam ya kamata su san da wannan. Kuma mu kan da mun san cewa malam zai zo, da yake ni na samu labari ne, na gani ne a jarida. To da na samu labari zai zo, to da an ba da shawara ta hanyoyin da ya kamata a biyo wanda su suka fi dacewa. Mun yi wa malam barka da zuwa. Mu ƙara salati ga annabi da alayensa. Abu na farko, kamar yadda aka sani, malam zai rufe mana wannan zama ne mai albarka, kuma mun san cewa sau da yawa wajen rufewa ɗin nan akan tattaro bayanan da suka dace, musamman abubuwan da aka yi a baya na mawdu'an da aka gabatar, a dunkule mana su. Muna fatan za mu ji wannan daga wurin su malam. Sannan kuma muna roƙon su malam su gaya mana yanayin da jagoranmu Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky yake ciki, ya yanayin rashin lafiyarsa, wani yanayi ne yanzu yake ciki, a zaburar da mu, a ɗora mu akan hanya saboda mu zabura mu yi abin da ya dace dangane da haƙƙin jagoranmu. Muna fatan malam zai mana wannan, musamman kuma batun Abuja nan. Kamar yadda muka sani, malam ya nuna mana, ya ƙarfafe mu cewa mu je Abuja, mu yi gwagwarmaya a Abuja, mu dake a Abuja. Har akwai wata magana da malam ya faɗa, yake cewa ko da mun ji labarin an yi masa gunduwa gunduwa, to kar mu bar Abuja. Wannan magana daga malam take. To saboda haka muna so malam ya karfafe mu dangane da yadda za mu je Abuja, tun da dai shine koyarwar malam. Sannan kuma muna roƙon malam kafin ya yi nisa a maganarsa tun da farko, wato ainihin ya yi gyara kan kuskuren da muka ji wani yanzu ya yi a nan gurin. Ya ɗaga muryarsa ya ce kai ne wakilin manzon Allah. To ka yi gyara kan wannan don kada maganar ta bazu, ko ba gaskiya ba. Da a ɓoye da ba ruwanmu, amma tun da a bayyane kai za ka gyara da kanka. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan kenan. Masu tambayoyi, ban sani ba ko lokacin zai bari. Na samu labarin akwai wajen tambaya 25. To gaskiya sun yi yawa. Saboda haka mai yiwa kamar guda 20 da haka ko 15 kacal za mu amsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mu tarbi malam da salati ga manzo da alayensa.